Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Kaga harkan nan?
Eh.
Akwai wanda nake zargi, kuma na kusa da ni ne, ba na nesa ba.
Kalle ni nan. Nan. Look at me! Kalle ni. Idan ki a idona, idan ki a idona.
To ya kuka da mahaifiyar tashi?
Tana tsare, tana na tsare tare da mu.
Tana hannun ku a tsare?
Kwarai da gaske.
To abin da nake so da kai, ku sake ta.
Sake ta kuma yallaɓai?
Uma! Uma! Uma!
Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kin san abin da ke faruwa?
Kina so ki san me ke faruwa? To abin da kike so ki sani, babu abin da zai haifar miki illa damuwa. Ba kuma ba ne ba zan kashe ki, in kashe ki, in kashe kaina.
Ni za ka kashe Mafus?
Tsohon sanata ba mai wakiltar Arewa shi nake zargi akan wannan al'amarin.
To amma ranka shi daɗe, kai abu ne wanda ka sani. Ta yaya kake ganin za mu iya gudanar da wannan al'amarin? Abu ne mai mawuyacin gaske sa.
Inspector, tsoron me kake? Duk abin da ya kamata in gama na gama, ka yi aiki ka kawai.
To ta yaya za mu kama shi?
Dukkanin wani bayani yana ƙunshe na yadda za ka kama wannan bawan Allah.
Amma ranka shi daɗe, ni abin da nake so ka fahimta ka gane shi ne, ta yaya zan bi in kama tsohon sanata? Ka yi la'akari da yanayin aikina, wanda kuma mutumin nan za a iya samun matsalar da zan iya rabuwa da aikina. Bayan haka, ina da nauyi da ya jingina a kaina da wasu abubuwa da dama wanda in na rasa aikin nan, ba dan ba zan iya ba, zan iya, amma zai iya mun kullalliya.
Inspector Lukman, ka bar jin tsoro. Idan ma baka yi wannan aikin ba, zan sa mai gidanka, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, ya yi min wannan aikin. Tsakanina da kai ƙauna ce tun ranar da na fara ganin ka. Na ji ina tausayin ka a cikin wannan aiki, nake maka fatan girma a cikin wannan aiki. Wannan dalili saboda akwai ƙauna taka a tare da ni, shi ya sa wancan lokaci da na ba da kuɗi a baka, aka dawo min da kuɗin, amma ban damu ba. So abin da nake so da kai, na damu da harkar da 'yata take ciki. 'Yata na sani, ka yi duk yadda za ka yi, ka tsaya ka yi aiki mai kyau. Ina tabbatar maka darajarka a wannan aikin za ta ɗaukaka. Mu ne da gwamnati, kuma mu ne gwamnati. Zan yi amfani da duk irin damar da nake da ita domin matsayin ka ya ƙaru, baya ga tagomashin arziki da zan maka. Don haka ka saki jikinka ka yi aiki.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina.
Me ka sani game da abin da ake zargin ka da shi?
Ni ban san komai ba face ƙudurin a ci mutunci na ko zarafi na.
Ba wannan ɓangaren ba ne, saboda ni bai shafe ni ba. Abin da nake tambayar ka shine, shin akwai wani abu ne na rashin jituwar kai ko kuma wata husuma da ta taɓa haɗa ka da shi mahaifin nata?
Tabbas akwai abubuwa da dama wanda ba kasafai na fiye son a tuna min su barantana ni in faɗi su da bakina.
To, ni dai ina ganin mutuncinka da darajarka a bisa makamai da ka riƙe a baya. Amma abu ɗaya muke buƙata da kai shine ka gaya mana abin da muke nema domin ka wanye lafiya.
Ban wange lafiya?
Ƙwarai kuwa.
Za ka dake ni ne?
Kakka manta fa, a hannunmu kake mu hukuma a yanzu tuhumar ka muke da kuma zargi. Saboda haka in ta kama kai ka saiwa kanka. Mafi a'ala mafi kyawu a gare ka shine ka gaya mana abin da muke nema mu sani, domin ka san jiki da jini. Saboda haka komai zai iya faruwa da kai, duk ko abin da ya faru da kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, kai ka saiwa kanka. Dan zan cire wannan rigar ta mutunci da nake kiran ka honorable, in yi aiki na kuma yadda ya kamata kuma yadda ya dace.
Tabbas ni da Alhaji Halilu aminan juna ne, kuma mun yi takarar kujera ɗaya da shi ta sanata a jam'iyyarmu ɗaya mai albarka. Na samu nasara, na kayar da shi a jam'iyyance, na yi sanata, na ƙara inda jam'iyya ta umarce ni da na ba shi dama domin shi ma ya jaraba in tafi neman wata kujerar, tare da yarjejeniyar cewa idan na rasa waccan kujerar wadda na tafi nema, zan dawo in maye gurbin kujera ta sanata in dasa daga inda na tsaya.
Amina, Amina.
Happy birthday, happy birthday, Daddy.
Amina.
Daddy.
Birthday kuma?
Ina maka murnar zagayowar ranar haihuwarka da kuma cika shekara ɗaya a matsayin sanata.
Kai, amma ku na yi farin ciki da murna da jin daɗin wannan. To amma ke wa ya gaya miki haka?
Ni ne na gaya mata.
A'a. Babban amini na, babban sirki na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya gari, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Bismillah.
To.
To kai da karambanin faɗa mata haka? Kai, amma to na ji daɗi gaskiya. To, ina fatan ka je zo bin ban gajiya ne. Bismillah, bismillah. Ku tsaya mana a yanka kek ɗin.
A daji za mu yanka sai an jima ne.
Sanata.
Distinguished Senator.
Na san ka zo ne ka yi min ban gajiya. Ina kuma godiya.
Gaskiya ne a da wannan. To amma kuma bayan wannan akwai wani abu mai muhimmanci wanda shine jigon tafiyar.
To.
Eh, na ce maganar Hajiya Ƙarama.
Wai Amina tawa dai? Kai. Babban amini na kuma sirikina. Wannan ai ba matsala ba ne ba. Tunda abin ai ya to karatun ai shi ya ɗan rage ko?
Eh, ni ma zan so haka, distinguish. So amma na fi son a ce a yi haƙuri ta ƙarasa karatun, domin idan ta kammala karatun zai fi daidai da wani tanadi da na mata na musamman. Domin kuwa ita Hajiya Ƙarama gaskiya na mata wani muhimmin tanadi mai muhimmanci a rayuwarta, wanda zan so daidai wannan gabar insha Allah.
To wannan yayi kyau. Ba wata damuwa. Dama na ɗauka ko da ma an yi abin ne tana gidanka ma ƙarasa karatun ne ta yi. To amma tunda ka faɗa haka, Allah nuna mana lokacin.
To Allahumma amin.
Na kuma ji daɗi da Allah ya kawo ka yanzu, domin gashi dai kaga ta shirya min birthday ko cake ɗin ba a yanka ba. To kaga sai a yi abin a gabanka. Ko?
To na gode ƙwarai da gaske, distinguish.
Ah, Hajiya.
Hajiya Ƙarama. Wai ne kam, wai wannan jin kunya na mene ne? Kina ta fama da fuska daga kawai an ce ki raka ne? Wai ni kam yaushe ne za a fara haɗa ido da ni ne? Yaushe ne za a fara kallo na in ji sanyi a raina?
Amma dai ka san girman da kake da shi a gona ba zan iya ƙura ma ido ba ko?
Look, Hajiya Ƙarama, ni ne na baki dama daga yau. Na ce a dinga kallo na. Baki san shi kallon yana ɗaya daga cikin nau'in soyayya ba? To ni abin da nake so, sai fa mun zauna mun fahimci juna. Sai kin yarda muna samun tattaunawa mai kyau da mu bullo ma wasu matsaloli da muke tunanin za su bujuro mana. Kada ki manta fa, nan da ɗan lokaci kaɗan za ki zama amarya a wajena. To yaushe kuma za ki tarfa fuska, Hajiya Ƙarama? A ɗan kalle ni mana. A'a, kai. To shikenan, ni kin ka zan wuce.
To shi kenan.
Ina fatan ba wata matsala.
Babu, sai dai ka tafiyanka.
To ko in koma cikin gidan ne? Eh? A idan kin ce in koma sai in koma. It's okay. Zan wuce.
To shi kenan. Ka gaida gida.
To.
Okay, bye.
Bye bye. Ya kamata ka tausaya ma rayuwata, ka duba irin ɗumbin dukiyar da na kashe. Ka ji tausayi na ka ban man takarar nan.
Distinguish, ya kamata ka fahimta duk lokacin da mutum ya ɗauko abin alkhairi to a bar shi ya ida wannan abin alkhairi. Ya kamata kai kanka ka yi la'akari da wani abu, ka tausaya mini, ka gane cewar yana da kyau, yana da mahimmanci idan mutum ya ɗau alkawari a bar shi ya ida. Na ɗau alkawarka masu tarin yawa wanda ban kai ga gama cika alkawari ga al'umma ba. Idan yanzu na bar wannan takara na ce na sauka wai kai ka koma, to ya zan yi da ragowar abin da na ɗauko?
Habar Distinguish, Sanata Gambar ne amininka. Cikin sauƙi ka rubuta man a takarda, Distinguish. Ka bani dukkanin alƙawalin da ka san kayi. Ni ne maka alƙawali zan cika wa al'umma wannan alƙawalin da kai musu. Shi kenan cikin sauƙi. Kuma ina da tabbaci al'umma za su yi alfahari da haka.
Kai Gambari, ka kula da kyau, ka san da wa kake magana. Shekarun da ka je kai A majalisa kana kan kujerar sanata ka yi su a banza kenan? Me yasa ba ka yi abubuwan da ya kamata ka yi ba? Kamar yadda kake bakin cikin baro wannan kujerar, ni kuma haka nake alfahari da farin cikin kasancewa a kai, kuma haka nake fatan ci gaba da dawama a kanta.
Distinguish, ya kamata ka gane wane ne kake magana da shi. Sanata Gambali ne aminin ka, kuma mai sanya haɗa jini da kai, sirikinka. Ban yi tunanin haka daga gurinka ba.
Wallahi tallahi, saboda tsananin zakuwa akan wannan mukami da nake kai da fatan in sake koma, ni na ma manta cewar kai kana nema ka zama sarkina. Domin siyasa mu ita ce a gabanmu, siyasa ita ce mutuncinmu, siyasa ita ce alƙiblanmu, siyasa ita ce tagomashin arzikin da ake girmama mu da shi. Don haka bari in gaya maka wani abu. Wallahi a sha'anin siyasa ba na raina abokin gaba. Ɗana na ciki na akan wannan abin ina gaya ma, wallahi tallahi za mu iya bugawa da shi. Barantana kai, idan kana da rabo za ka dawo, in baka da rabo shi kenan.
Wai distinguish, ina ka kai alƙawarin da kai tare da mu da kai da sauran al'umma a gaban jam'iyya, shugabannin jam'iyya da dattawan jam'iyya, ka manta irin alƙawarin da kai da su?
Da Allah, da Allah.
Yanzu kuma sai da rana tsaka ka ce ka fasa.
Da Allah, da Allah ina zuwa, da Allah, da Allah ina zuwa. Ka buɗe kunnen ka ji da kyau. Ka je ka ji yaya muka yi da kokas na jam'iyya. Idan kai har yanzu baka iya gane dattawan jam'iyya ba, to ka je ka sake karatu. Har yanzu yaro ne kai a siyasa. Barin gaya ma, na rantse da girman Allah, tun lokacin da kake kan kujerar raina a ɓace yake, ina hankoran yadda zan in same ta, har na yi haƙuri Allah ya kawo lokacin. So kai ma ka jira naka lokacin ya zo. Na gama sanatan nan na dawo takarar gwamna, to in kana da rabon ka koma sai ka koma. Idan kuma a lokacin mun ga a mai da matashin yaro ya je ya hau sai ina gaya maka, kai maza ka janye ka kuma mara min baya kai da al'ummarka. In ba haka ba, na rantse da Allah za ka yi bi babu, babu kujerar sanata, babu kuma ɗiyata da nake so in baka da sha'anin aure. Wallahi ni takara ma ta sa na manta cewa kai kana nema ka zama sarki na. Akan wannan zaka biyo ni har gidan gona kana so ka yi min wani zance?
Distinguish, bari in gaya maka wata magana ɗaya. Wallahi ni Sanata Gambali zan gwada maka yadda ake darasin rayuwa, sai na koya ma rayuwarka darasi. Na yi alƙawari sai na saka ka cikin kunci kamar yadda kake ƙoƙarin saka ni ko kuma ka saka ni. Zancen banza.
Sunana Nafisa Ishaq, wadda kuka fi sani da Karima a cikin shirin Rayuwar Amina. Ku ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar Hausa Top duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare. Sannan ku danna mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne.
Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilallen mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri fa a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Malam ɗan gaya mun a Kano.
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ka ya expire.
Labari tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali yake samu.
Malam, ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa.